Assalamu alaikum, barkan gaba da kasancewa da manhajar mu da take kan YouTube mai suna Yusuf KNTV domin faɗakarwa, nishaɗantarwa da kuma ƙayatarwa. Kada ku manta ku danna mana subscribe, ku danna mana yadda za mu ringa sanar da ku shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. Darasinmu na yau za mu nuna muku yadda za ka iya kiran mutumin da ya ɓoye lambarka, wadda aka fi sani da blacklist. Za ga wani lokaci kana cikin amfani da lambar wayar lami lafiya, kawai sai mutum ya saka a blacklist, ko baya son ka dame shi da yawan kira ne, ko kuma wani abu makamancin haka. To insha Allahu za mu nuna muku yadda za ka magance wannan matsalar. Idan kai sabo ne a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa. Idan wannan bidiyon ya burge ka, za ka iya danna mana like, ka danna share domin 'yan uwa da abokanan arziki su ma su amfana su gyara wannan matsalar idan ana yawan aikata musu ita. Mun gode, mu je zuwa cikin bidiyon. Abin da za ka yi da farko, za ka je ka shiga wajen contacts ɗinka kamar haka. Bayan ka shiga, to kana yawan so ka kira mutane, to kawai saka a blacklist, ba dama ka kira shi da shi in ya ga dama ya kira ka. Sai ka zo ka danna lambar wayar wanda ya kira ya saka a blacklist kamar haka: star, ok, sai ka sa 080 69 60 77 10. Sai ka zo nan, sai ka zo ƙarshen nan, sai ka danna hash 31, sai ka sa hash. To yanzu kana kiran shi, kiran ka zai tafi kai tsaye, ba za ka ringa ganin line busy ba. Amma shi ma idan ka kira shi ba zai ga lambar ka ba, kawai zai ga private number ne. Kuma duk lokacin da kake so ka kira shi, idan ka danna wannan lambobin, ko wane ne, ka sa hash 31 hash, insha Allahu za ka same shi, sai dai ya ƙi ɗaga. Wannan shine ƙarshen darasin namu. Ku kasance masu danna mana alamar subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.